Muhammad, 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 Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a daidai lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin da muka mai take da Baitin Nubuwa. Baitin Nubuwa gida ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka san Allah ya halatta masa auren mata sama da yadda aka halatta mana mu mu auri irin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su a lokaci ɗaya. Sanin kowane musulmi ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa tara har ya bar duniya, ma'ana sai da ya haɗa mata tara a gida ɗaya. Waɗannan mata tara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da haƙƙi na zamantakewa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ga hadisai mabambanta suna nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda, hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da a cikin littafin sa as-sahih, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisa'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tarayya da matansa a dare ɗaya gabaki ɗaya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi ƙarfin mutum 30 a wajen jima'i sallallahu alaihi wasallam. Me wannan hadisi ke nuna mana? Babban darasin da za mu samu a cikin wani hadisi cewa ba laifi ba ne kuma ba haramun ba ne ga mutumin da yake da mata sama da ɗaya, biyu, uku, suka kai huɗu, idan akwai ittifaqiyya, ma'ana akwai yarjejeniya tsakanin shi da matansa cewa duk lokacin da yake buƙatar matansa gaba ɗaya zai iya saduwa da su gaba ɗaya, da yadda su gaba ɗaya, ya zama cewa an kusanci wance, an sake kusantar wance, an kusanci wance, an kusanci wance. Wannan ba laifi ba ne a shari'a idan waɗannan mata sun yi ma kansu adalcin cewa duk wadda aka zo ta kanta, ma'ana za a iya biyan buƙata da ita. Ko kuma mata su ce mai gida ya yi doguwar tafiya, yanzu ya dawo, dawowar da ya yi sai ya zama cewa idan aka ci gaba da cewa a jira kwana biyu biyu ko kwana ɗaya, wata ta ganin cewa kamar an shiga cikin haƙƙinta, za a daɗe ba dawo kanta ba. Wannan ba laifi ba ne a kansu, sai ittifaƙiyar cewa a daren da ya dawo dukkansu idan yana damar zai biya musu da buƙata ya zagaya su gabaki ɗayansu. Kamar da hadisin Anas ibn Malik ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saduwa da matansa gaba ɗaya a dare ɗaya. Haka Aisha radiyallahu anha da kanta tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saduwa da matansa gaba ɗaya akan wanka guda ɗaya. Ma'ana in ya sadu da waccan sai je arwala, ya sake saduwa da waccan ya arwala, sa'annan kuma ga ƙarshe ya yi wanka ɗaya akan wannan matan nasa. Kamar da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa a hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, kuntu aghtasilu, Aisha radiyallahu anha take cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qabbala imra'atahu min nisa'ihi thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci ɗaya daga cikin matansa kuma ya fita yayi sallah ba tare da ya alwala ba. To in aka da kuma babin saduwa da su gaba ɗaya, Aisha radiyallahu anha tana cewa yana shiga wajen su gaba ɗaya sannan ya sadu da su a bisa ga yarjejeniya da suke da ita. Tare da cewa akwai hadisin da Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan la'asar yana shiga wajen matansa gaba ɗaya, ya ji matsalolin su, ya hira da su ba tare da ya kusance su ba a wannan lokacin. To wannan baya nuna kuma cewa idan Allah ta'ala baka mata da yawa akwai ittifaqiyya, ma'ana akwai yarjejeniya tsakaninka da su cewa sun yadda a zagaya su gaba ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Misali mutumin da ya je Saudiya ya dawo, ya daɗe a can, ya kuma dawo wajen iyalinsa, za su iya cewa to yanzu ba magana rabon kwana ba ne, yarjejeniya ce tsakaninmu cewa wannan da safe, wannan da rana, wannan da yamma, wannan da daddare, yanda Allah subhanahu wa ta'ala sun saka ittifaqi. Saboda cewa hadisin Anas ibn Malik, hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaga iyalinsa gaba ɗaya a dare ɗaya. To wannan baya nuna cewa kuma mutum ya zama zalimi ko kuma yayi abin da yake ba daidai ba. Illa abin da malamai ke cewa idan an raba kwanaki to miji yana da ikon rana amma kuma ba shi da ikon dare. Idan kun raba kwanaki tsakaninka da matanka cewa za ka bi su ɗaki ɗaki ko za su zo ɗakinka kwana ɗaya ko kwana biyu, ala hasbi yadda kuka tsara tsakaninku da su, to rana taka ce, za ka iya zuwa wajen kowace ku yi hira da ita, ku tattauna da ita, amma dare kuma ba naka ba ne, na matar da take da girki ne a wannan rana ɗin. So da haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda ake mu'amalantar iyali idan sun kasance sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, yadda zai zama kowace an bata haƙƙinta, Na zamantakewa ta biyan buƙata ta saduwa ta aure, wanda wannan shi yana daga cikin haƙƙin kula da su. Amma babu inda kuma shari'a ta ƙayyade maka cewa yanda kake kusantar wance dole ita ma wannan za ka kusance ta, saboda abin ragaba ce ta cikin zuciya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد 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 محمد.